Kwamitin da 'yan kasuwa da mu masu yin fim. Saboda idan ka ce 'yan fim ba su isa ba, to in ka yi kasuwa za ka kai. Su kuma 'yan kasuwa in ba a tace ba, ba za su karɓa ba. Saboda haka da muka yi wannan, sai aka ɗan samu matsala tsakaninmu da wasu producers ɗin, wanda har suka kai mu ƙara. A lokacin commissioner of police ya ce da ni, Ɗan Azumi Baba, da Ado Gidan Dabino, da Awwal Marshal, da Mandawari, da Iyantama, lalle ilalla kawai a under arrest, a kamo mu ko ta ina. To sai aka turo, a lokacin akwai Bala DPO na Jakara, shine kusan gaskiya babu DPO mai zafinsa. Sai aka ce yo arresting ɗinmu.
To amma bayan arrest an zo an samu maslaha.
Yawa, da ya arresting ɗinmu muka ya ga da sunanmu, bai sa an kamo mu ba, sai ya kira mu kawai muka zauna. Sai ya ce, me yake faruwa? An ce kuna tara mutane ku karɓar masa haraji, ko ba gwamnati ba. Sai muka ce a ba haka ba ne, ƙungiya ce ta ɗauko wani aiki, amma in za a duba maka fim ɗin za ka ba da ₦120, 150 da za a siyi abinci, a zuba kuma inji, A zuba masa.
Su masu cewa.